Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 41 da mita 49 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji Isra'ila ta ce ta kai hari a kusa da fadar shugaban Siriya da ke birnin Damascus. Ƙungiyoyin agaji a Gaza sun yi gargaɗin rashin abincin watanni 2 da Isra'ila ta hana shigar da su na girgiza Falasɗinawa. Gwamnatin jihar Yoben Najeriya da ƙungiyar makiyaya ta Kulan Allah sun yi zaman tattaunawa domin kaucewa rikicin makiyaya da manoma a lokacin damuna.
Za mu bi gida-gida, riga-riga da zazuzzuka mu tattauna da tsakanin makiyaya da manoma, mu nuna musu muhimmancin zaman tare. Manoma sun raja wajen gyara gonakinsu, to muka ci to ya kamata mu fara da wuri don ake mai gajeriyar kafa sammako yake.
Mai martaba sarkin birnin Gwari a jihar Kaduna ya bayyana dalilin da yasa suka buƙaci sulhu da 'yan bindiga da suke addabar yankin.
Sulhu alheri ne, dole ne mu sulhu da mutanen nan, to in ka ƙi za su ci gaba da kashe mutane, za a ci gaba da zaman kunci, za a ci gaba da wahala. Da can mutum bai iya zuwa gona, da can in za ka bar birnin Gwari sai an maka rakiya.
To amma bar mu fara da labaran duniya, sunana Badriya Tijani Kalarawi. Ƙungiyoyin agaji a Gaza sun yi gargaɗin nan da kwanaki masu zuwa tilas su rufe sauran gwamman wuraren dafa abinci da dubun dubatar Falasɗinawa suka dogara da su. Watanni 2 kenan dai da Isra'ila ta toshe duk wata hanyar shigar da kayan agaji Gaza. Ana kuma gargaɗin wannan zai janyo mummunar yunwar da ba a taɓa gani ba. Sami Mahdi na ƙungiyar agaji ta Anira ya bayyana damuwa kan haka.
In the past, we used to cook rice with meat, with the protein.
Ya ce a baya mukan dafa abinci da nama da nau'in abinci mai gina jiki, amma yanzu babu nama bare kayan lambun da suka shigo Gaza. Mato manyan jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya sun koka kan abin da suka kira zalunci da azabtar da Falasɗinawa. Isra'ila ta ce ta kai hari a kusa da fadar shugaban Siriya da ke birnin Damascus domin nuna goyon baya ga mabiya addinin Druze marasa rinjaye a ƙasar. Firaminista Benjamin Netanyahu ya ce harin saƙo ne ga gwamnatin Siriya kan ƙasarsa ba za ta zuba ido a aiki da dakarun soji mabiya Sunni zuwa yankin da Druze suke ba. Harin da wanda Isra'ila ta kai a jiya Alhamis sun biyo bayan taho gamar da aka yi tsakanin mabiya addinin gargajiya na Druze da ke kudancin birnin Damascus, inda gwamman mutane suka mutu. A ɓangare guda kuma, shugaban mabiya addinin Sheikh Hikmat Alhijra ya zargi gwamnatin Ahmad Al-Shara da yi musu kisan ƙare dangi. Amurka ta kawo ƙarshen cire haraji kan wasu kayayyaki da ba masu tsada ba da ake shiga da su ƙasar daga China. A baya dai Amurka na iya wato Amurkawan na iya sayan kayayyakin China da ba su haura dala 800 ba idan za su yi oda ta intanet ba tare da wani haraji ba. To amma yanzu za su biya kashi 120. Ana sa ran harajin zai fara aiki nan take, kuma Amurkawa masu sayayya za su ji a jikinsu. Haka su ma yawancin kamfanonin China da ke samar da kayan da aka shiga da su Amurkar. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ma'aikatar kasuwanci a China ta tabbatar da rahoton da kafar yada labaran ƙasar ta yi kan Amurka na son ganin sun tattauna da Beijing kan yaƙin kasuwancin da ke wakana tsakanin ƙasashen biyu. Ma'aikatar ta ce gwamnati na nazari kan matakin da ya dace a ɗauka da kuma taka tsantsan kan manufar Amurka da nazari kan harajin. Sai dai kuma kafar yada labaran Fox ta ambato sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio yana cewa Beijing ce ta buƙaci hakan.
Chinese are reaching out. They want to meet. They want to talk. We've got people involved in that.
Ya ce China na tuntuɓa, suna son a haɗu domin tattauna. Sakataren Baitulmalin mu Scott wato Bessent na tsaye kan wannan batun, nan ba da jimawa ba za a cimma matsaya. Babban mai shiga tsakani na Japan da ke tattauna da Amurka kan harajin da ta sanya a kayan ƙasar sun ce tattaunawar da aka yi ta yi armaci. Royce Akazawa ya ce ƙasashen biyu sun tattauna kan yadda Japan za ta iya faɗaɗa kasuwanci da inganta tsaron kasuwanci da Amurka.
詳細は差し控えますが、両国間の貿易の拡大。
Ya ce ba zan yi cikakken bayani ba, amma kuma zan iya cewa mun yi ingantacciyar tattaunawa kan yadda za mu faɗaɗa kasuwanci tsakanin ƙasashenmu, za kuma mu yi hakan ba tare da wani sharaɗin haraji ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma.
Madalla, sai kuma rahotanni. Watanni 2 bayan Isra'ila ta katse shigar da kayan agaji Gaza, shirin raba abinci na Food Kitchen, wanda shi ne kusan na ƙarshe da ke taimaka dubban mutane, ya ce nan da kwanaki zai dakatar da aikinsa baki ɗaya. Ana da gargaɗin cewa tsananin yunwa za ta munana, kuma azabtar da farar hula da yunwa da gangan laifin yaƙi ne. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Manyan jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce wannan yanayi abin tir da Allah wadai ne da tsananin zalunci kan Falasɗinawa. Masu kai agaji na raguwa a kulle yaumi. Dama tuni shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya da Hukumar 'yan Gudun Hijiran Falasɗinawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya suka sanar da cewa abinci da kayan tallafinsu na gab da ƙarewa. Sannan ƙungiyoyin agaji ƙalilan da suka saura da ke taimakawa ana tilasta musu janyewa ɗaya bayan ɗaya, musamman na baya-bayan nan da ke cewa nan da mako 2 za su daina aiki. Isra'ila ta hana shigar da komai Gaza, kama daga abinci da magunguna, tun daga ranar 2 ga watan Maris, kwanaki kafin yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma ya ruguje, abin da ya bata damar ci gaba da kai hare-hare. Isra'ila ta ce ta ɗau waɗannan matakai ne domin matsa lamba ga Hamas ta saki sauran 'yan ƙasarta da take garkuwa da su a Gaza. Sojojinta na zargin Hamas da karkata kayan tallafi, zargin da Hamas ta musanta. Majalisar Ɗinkin Duniya ta sha nana ta gargaɗinta kan bala'i matsalolin agaji, musamman yunwa da ke sake kunno kai. A kwanakin nan kuma ana samun ƙaruwar wasu da rashin bin dokoki da fashe-fashe a birnin. A wata sanarwa mai ƙarfi, Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta nuna takaici da baƙin ciki kan yadda duniya ta zira ido ana aikata abin tur da Allah wadai a Gaza. Shugaban hukumar ya ce matakan da Isra'ila ke ɗauka daidai suke da aikata kisa kai tsaye.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. A Najeriya, gwamnatin jihar Yobe ta shirya wani taron tattaunawa tsakanin ƙungiyar makiyaya ta Kulan Allah da manoma, wanda ya mayar da hankali akan magance rikicin da ake samu tsakanin sassan biyu. An dai tattauna muhimman shawarwarin da za su taimaka wajen inganta harkokin noma da kiwo a Najeriya, tare da kuma zummar ci gaba da wayar da kan manoma da makiyaya, musamman a wannan lokaci da damuna ke ta wato karatowa. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Ƙungiyoyin manoman da makiyaya na son ganin an yi tufka hanci wajen kawo ƙarshen duk wani rikici da ake samu tsakanin sassan biyu, ta yadda noma da aka dogara da shi a matsayin hanyar samar da abinci da kuma kiwo su samu ɗorewa, kasancewar abubuwa ne guda biyu da ke tafiya kafaɗa da kafaɗa da juna. Muhammad Bello Khalil shine shugaban ƙungiyar makiyaya ta Najeriya ta Kulen Allah.
Galibi matsalolin rashin zaman lafiya, musamman na arewacin Najeriya, suna tsirowa ne daga rigimar da take faruwa tsakanin makiyaya da manoma. To da yake shi gwamnan Allah ya sa mutum ne mai son zaman lafiya ne, akan wace hanya za a bi a samu maslaha ta dindindin ta yadda za a kawo ƙarshen matsala tsakanin makiyaya da manoma. To daga nan sai muka zartar da cewa za mu bi gida gida, riga riga da zazuzzuka, mu tattauna da tsakanin makiyaya da manoma, mu nuna musu muhimmancin zaman tare. Manoma sun raja wajen gyara gonakinsu, to muka ci to ya kamata mu fara da wuri, don ake mai gajeriyar kafa sammako yake.
Su ma a nasu ɓangare manoman ƙasar sun yaba da irin abubuwan da aka tattauna. Honorable Muhammad Magaji, sakataren yada labaran ƙungiyar manoma ta Najeriya a FAN, ya ce manoman Najeriya na fatan hakan zai kawo zaman lafiya tsakaninsu da 'yan uwansu makiyaya.
Magantuwa tsakanin manoma da makiyaya shine babban abu a duk inda suke. Magantuwa kuma shine zai kawo maslaha kowane iri. Duk abin da muke yi muna yi tare da shi mai girma kwamishinan gona na Yobe a jihar su din da kuma shi da gwamnatin su gaba ɗaya. So wannan bayan da nake maka, mu muna magantuwa da su kullum, ai iya abin da ake so kenan. Mu ma kuma bayan wannan taron da za a yi na nuna kayan gona, a wannan za mu yi amfani da dama mu zauna da mutanen mu, mu sake nanata musu, kuma muna yi kullum.
Kazalika a kwanan nan gwamnatin Najeriya ta sake tado da batun tsugunar da makiyaya a wuri ɗaya domin kawo ƙarshen tsohuwar al'adar nan ta kiwon sake a wani matakin ƙara samar da zaman lafiya. Duk da makiyayan sun yaba abin da gwamnatin ta yi, amma suna ganin lokacin hakan bai yi ba a Najeriya, domin kuwa ba a yi wa dabbobi tanadin abinci ba kamar yadda wasu ƙasashe ke yi. Ga abin da Muhammad Bello Khalil, shugaban ƙungiyar makiyaya ta Kulen Allah, ke cewa.
Eh, tana da kyau, amma lokacin ta bai yi ba. Ai ko a shawarar da kwamitin da shugaban ƙasa ya kafa Ai sun ce a gwama biyun har kafin wani lokaci. Kamar karatu ne mu a Najeriya na addini da na boko, kaga babu yadda za ka yi kai ɗaya ka bar ɗaya. Najeriya ba ta kai matsayin da za a ce za a turke dabbobi ba. Domin ai yawon nan da duk makiyaya suke fa ba wai yawon shakata suke tafiya ba. Rashin abincin dabbobin ne, in ka turke su me za su ci?
Haka su ma manoman, a ta bakin sakataren yaɗa labaran ƙungiyar manoman ta AFAN, Muhammad Magaji, idan har ana son abubuwan da aka tattauna su ɗore, to dole ne sassan biyu su ci gaba da kiyaye sharuɗan da aka gindaya.
Kamar yadda muke faɗi kullum, idan aka fitar da ƙa'idoji harkar noma, ku tinkari kayan ku nan, ko makiyaya ga lokacin da za ku fito da kayan, ga lokacin za ku fito da shanunku, manoma ga ƙa'idoji, a yarda kadda manomi ya yi noma har bakin hanya, ya zama inda shanu za su wuce ma ya zama sai dai tsakiyar kwalta, wanda ba haka ya kamata ba. Kada yara ƙanana ba su kiwo kamar yadda muka faɗi, kada a yi kiwon dare, dole ne a tsaye da wannan. In an yi su to sai ka ga an zauna lafiya kamar yadda muke fata.
Rikici tsakanin makiyaya da manoma a Najeriya ba sabon abu ba ne, inda a wasu lokuta ma yakan haifar da hasarar dukiya da rayuwa. Wannan nema ya sa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yanke shawarar kafa ma'aikatar kula da haɓaka kiwon dabbobi ta ƙasa, tare da fito da dukkan hanyoyin da ake ganin za su inganta samar da tsaro tsakanin manoma da makiyaya. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To a fagen siyasar Najeriya, gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris ya zargi waɗanda ya kira masu son ɓata tsakaninsa da shugaba Bola Ahmed Tinubu da ƙirƙirar labarin cewa zai bar jam'iyyar APC. Gwamnan dai na mayar da martani ne ga wani rahoto da ke waɗari a shafukan sada zumunta cewa shi da wasu gwamnonin APC huɗu na shirin ficewa daga jam'iyyar tare da janye goyon bayan su ga shugaba Tinubu. Ga ƙarin bayani a cikin rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Gwamna Nasir Idris dai ya sanar da hakan ne yayin wani taro na manyan jam'iyyar APC a jiharsa ta Kebbi da ya kira domin karyata wannan labarin. Gwamnan ya shaidawa taron, wanda ya ƙunshi 'yan majalisar zartarwa da na majalisar dokoki na jiha da na tarayya daga jam'iyyar da kuma shugabanninta na jiha, cewa shi da jam'iyyar mutu raba, kuma yana nan daren baya ga shugaba Bola Tinubu. Ga dai abin da ya shaida min bayan tashi daga taron.
To Haruna, in ta wace jam'iyya?
Komawai jam'iyyar SDP.
SDP? Ai SDP ba ta da wuri a Kebbi State. Saboda haka wannan mutane ne waɗanda ba su son a zauna lafiya. Kusanci na da shugaban ƙasa shine ba sa so. Sannan gwamnoni biyar an kaci su koma SDP. Ni ban san kowa SDP ba. Sannan wanda adda irin waɗannan mutane a Kebbi State, mutanen other parties ma suna baro party suna dawa APC, aka tunanin zambar APC.
Wannan magana ba gaskiya ba ne.
Wannan magana ba gaskiya ba, ba ta da tushe bale makama. Muna nan APC, muna goyon bayan gwamnati Bola Ahmed Tinubu, kuma za mu yi supporting ɗin Tinubu in 2027.
Amma Your Excellency, wannan na zuwa ne a daidai lokacin da aka ga wani babban jigo a jam'iyyar APC a tsagen CPC, wanda har ya riƙe mukamin minista, yana cewa su ba su tare da magana da su Almakura suka yi cewa suna goyon bayan shugaba Tinubu, kuma daga jihar Kebbi yake.
Eh, wannan ni ban da abin da zan cewa. Wannan lalura su ta su je su yi abin su. Mu dai muna APC. Saboda kuma za mu ci gaba da goya mu president da gwamnati ta yi goyon baya 100%.
Honorable Muhammad Usman Ankwai Zuru shine kakakin majalisar dokokin jihar ta Kebbi, kuma na tambaye shi abin da zai ce game da wannan batu.
Gaskiya alhamdulillahi, mun ji daɗi sosai saboda da mu da gwamna kamar tsuntsun gurbi guda ne, tare muke hira. So wannan bayani ya yi daidai, alhamdulillahi.
To amma lokacin da waɗannan raɗe-raɗin suka fito, ya kuka ji? Kun ji ɗar cewa watakila gwamna zai bar ku ya koma wata jam'iyya?
A'a, sam ba mu kaɗu ba saboda mun san magana ne na tsoki gurutsu. Magana nan ne na media inda ba su da license.
To ko ita kuwa jam'iyyar ta APC ta gamsu da wannan wanke kai da gwamna Nasir Idris ya yi? Ga ta bakin shugabanta na jihar, Alhaji Abubakar Kanazuru.
To, ɗan jarida ka tambayi na mun gamsu a yau gama ba taso ba. Mutane na raɗe wai gwamna ya je wata jam'iyya, mu ba mu san da shi ba, ba mu kuma san da ta hito ba. Wannan taron da aka yi, mun kira 'yan jam'iyyar APC ne masu ruwa tsaki a jihar Kebbi, masu mukamai a jam'iyya, masu mukamai na gwamnati, don mu sanar da su inda muka tsaya ƙafa guda, muna tare da shugaban ƙasar Najeriya, muna tare da Ƙauran Gwandu a wannan jam'iyya tamu ta APC.
Yayin da gwamna Ƙauran Gwandu ke karyata rahoton cewa shi da wasu takwarorinsa huɗu za su bar jam'iyyar, sai kuma ga wani rahoto ya bulla a kafafen watsa labaran ƙasar da ke cewa akwai wasu gwamnonin jam'iyyar adawa su biyar da su kuma ke shirin yin ƙaura zuwa cikin jam'iyyar ta APC. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC, daga birnin Kebbi, Najeriya.
To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura minti 16 a birnin Kebbin Najeriya da kuma Abujar Najeriya. Wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Watanni 2 bayan Isra'ila ta toshe shigar da kayan agaji zirin Gaza, ana cike da fargabar za a rufe wuraren da ake baiwa Falasɗinawa tallafin abinci. Tumadalla. Yankin birnin Gwari har kimanin watanni 7 da suka gabata ya kasance wurin da ya fi ƙaurin suna kan matsalar tsaro a jihar Kaduna da ke Najeriya, inda ayyukan 'yan fashin daji suka yi sanadiyar asarar rayukan ɗaruruwan mutane da kuma tarwatsa al'ummu da dama daga mahallansu. Sai dai a kwanakin baya masarautar birnin Gwari ta jagoranci yin sulhun da ya samar da sauƙin matsalar. A lokacin wata ziyara da ya kai yankin cikin makon da ya gabata, Haruna Ibrahim Kakangi ya tattauna da mai martaba sarkin birnin Gwari, Malam Zubairu Jibril Mai Gwari na biyu, kan abin da ya sa yanke shawarar ɗaukan wannan matakin.
Jama'a ta suna farin ciki, suna jin daɗi, kuma sun samu sakin jiki, suna tafiya dare da rana, suna kasuwancinsu. Kuma ta inda muka gane wannan daɗin wannan abu shine in ka zo birnin Gwari, wanda yake gudun birnin Gwari in ya zo sai ga ashe ba abin gudu ba ne, kuma ashe magana ce ta da aka yi ta ta dinga ɓaci kawai, ana ɓata mana suna. A dalilin wannan fiye da shekara 20 mu nan birnin Gwari ba abin aiki da ake mana. Saboda aka yi wannan sulhu da aka yi, alhamdulillah, mun gode ma Allah. Duk da shike akwai waɗanda ba sa so, su ne jefi-jefi su je nan su ƙwace mashin, a wani guri ma har su kashe mutum, amma ba cikin ƙasan birnin Gwari ba suke yi, ko su tsaya gefe wajen boda. To suwa suke yi ba mu sani ba, amma dai mun san dai Allah ya fi su. Kuma jama'an mu yanzu suna ta godiya ga Allah, suna gode ma gwamnati da suka sa aka samu wannan dama aka zanna da su, suka yarda su bar wannan barna da suke yi.
Gwamnan jihar haka.
Ai dole in so a sulhu, a zama a zanna lafiya. Kuma ka tuna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi niyyar zuwa aikin hajji, yana son ya je Makka garin shi ya yi aiki hajji, amma Ƙuraishawa suka tsare, suka ce ba za su je ba sai dai a yarjejeniya, sai dai baɗi ya dawo. To kaga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yarda an yi sulhu da mutanen da su kisa da komai yadda ake suke waɗannan mutane suke mana, abin da ke tsakanin su kenan, ya yarda aka yi sulhu. To kaga ashe kamar yadda Alkur'ani ce, sulhu alheri ne, amma son zuciya da son kai ba alheri ba ne. Saboda haka dole ne mai sulhu da mutanen nan, domin su ga yadda muke gani akwai abin da ke rawa a kansu. Akwai lokacin da aka kama wani cikin hakimai na kilishin birnin Gwari, suka kama shi a gurin ne suke gaya mashi, suna ce musu, kaga duk wuraren nan gonakinmu ne, ana aka haife mu. To kaga Malam Ibrahim, yanzu zan ce wai kawai yan wasu guri ne suka zo suna yi. Saboda haka kaga ashe tun da sun fara nuna cewa su dai a ba su guri su noma, su dai su a ba su, a saka musu mara su zo su yi kasuwanci. To in ka ki, za su ci gaba da kashe mutane, za a ci gaba da zaman kunci, za a ci gaba da wahala. To amma da Allah ya taimake mu da sa hannun gwamnatin tarayya, da sa da yardan gwamna da sojoji da 'yan sanda, aka zanna da su, suka zo fada na, muka zanna da su. Tun da Fulani ne, mun san sai dai wata shaidana kuma. Saboda haka shi yasa muka shiga cikin abin domin mutanen mu su samu kwanciyar hankali. Da can mutum bai iya zuwa gona, da can in zaka bar birnin Gwari sai an maka rakiya, da can ba mai ƙauyuka, garuruwa sun fi 100, duk mutane sun fashe sun dawo garin nan. To ai gada dai mu samu sauƙi, sai dai ana samun tsirarunsu suna zuwa 'yan ƙauyuka su ƙwace mashin, su amshi abinci, in mutum wanda ya gaya musu ɗan gadama su kashe shi. Abin da har yanzu ba a iya yi ba shine ba amshe makamai hannunsu ba.
Amma wani zai ce me yasa za a bar musu makaman?
In dai ba ku kuna sa ran za a ƙara yin wani taron domin a karɓe makaman daga hannunsu ba?
Ƙwarai da gaske, ko kwanan nan, ko Alhamis ne da ta shige nan, ai an yi taro da su akan wannan 'yan jefa can jefa can, an musu magana. Kuma muka ce musu wannan abin da yake faruwa ku kuka ce kun amince. Suka ce in Allah da za a gyara, sai dai su suna da wasu wanda suke hamayya da su, suna ganin su kamar an girmama su tun da an yi magana da su, su waɗancan ba a yi magana da su ba. Muka ce ku kira su, sai mu zanna da su, ba wani ɓoyo a ciki. Kuma suka ce abin da suke so a buɗe musu kasuwa. Muka buɗe kasuwa, gwamna na ce gwamna ya zo ya buɗe kasuwa. Har gobe kasuwan tana ci sai haɓaka take yi. Ran da aka yi wancan abun, an yi sati 2 ko 3 kullum asibiti na cike da Fulani ba su da lafiya, waɗanda wannan yana da wannan sun daɗe suna cikin wahala.
An taɓa yin wannan sulhu a Zamfara amma ba a je ko ina ba, abin ya wargaje. Me yasa kuke da yaƙinin cewa zai ɗore?
A saboda mu mun ga gaskiya ai. A can da suka yi ba an yi kawai magana ne har ana ba su kuɗi ana wani abubuwa ba. Mu ko nan kaga da muka yi da su, me kuke so mu ma me kuke so mai maku, ku kuma me za ku mana? Muka ce su sako mana mutane. Suka sako mutanen nan. Suka ce a buɗe musu kasuwanni, a ba su shigo gari su yi komi kamar yadda suka saba yi. Muka buɗe musu, suka sako mana mutane. To kaga wannan kowa ya yi wani abu. Amma abin da ya rage muka ce to batun bindigogi, suka ce ai haƙuri, saboda idan an samu wasu masu jayayya da abin nan su za su yi mana 'yan sanda su yi maganin su. To kuma abin da yake faruwa kenan. Saboda haka abubuwa ne wanda suke dole ne yana buƙatar kowa ya sa hannu a ciki.
Wani abu da ake ta cece kuce a kai shine ko su ma waɗannan 'yan bindiga na yankin Birnin Gwari da aka yi sulhu da su, ƙila an biya su wani abu. Kuna da masaniya akan haka?
To ka gani ko wallahi kaɗai na faɗa ba na rantse ma kowa. Ni dai na ga shugaban ƙaramar hukuma da wakilin gwamnati da wakilin gwamnatin tarayya da sojoji manya-manya da 'yan sanda suka zo aka ce gashi an zanna an daidaita. Wallahi ni dai ba a ce mu an ba da ko kwabo ba. Kuma inda an ba da ko kwabo da mun ji, tunda ai su wata magana ta kan bullo yanda yake ko ana so ko ba so za a ji ta. Ba ni dai ban ce abin an ce an ba su ko kwabo ba.
A matsayinka na uban ƙasa, ya ka ji a lokacin da ka ga waɗannan mutane waɗanda ake zaune tare da su ne, amma lamari ya juya ta yadda ba a ga maciji da juna?
Wato ai ba mu tashi sanin cewa yaran ko mutanen da aka haife su a cikin ƙasanmu ne ba, mu sani ba ai. Abin da ya sa muka fara sani wannan kilishin Birnin Gwari da suka kama shi suka gaya mashi. Saboda haka wato kai dai Malam Ibrahim, abin da ya kamata mutane su gane shi ne irin wannan radda duk kaga mutum ana zanne da shi lafiya ya ɓare ya je ya samu bindigogi yana kuma girgima da hukuma, to wani abu ya ɓaci, wani abu ne ya ɓaci. To kuma su duk wanda kaga an yi haka nan, to bindiga da harbi da mutuwa ba ta damun su.
To kamar a wannan yanayi menene suka bayyana muku cewa shi ne ya kai su ga ɗaukan irin wannan mataki?
Yawwa, abin da duk muka sani, abin da mu dai muka sani lokacin can da sai suna kukan cewa su fa da 'yan sanda da alƙalai suna da 'yan banga suna damunsu, a kai su ƙara, a ci su tara, a musu menene. To kaga laifin talaka ne? Su suka je suka shiga gonan wani, su suka je suka rikici da wani, sai kuma a nuna musu a gidan da suke kukan inda suke zuwa wajen alƙalan, wajen 'yan sanda da 'yan banga. To a nan ne aka abun, ina jin nan ne cutar ta tashi. Sai kuma suka saka a zuciyarsu su kawai ba ma tun da haka ne ba ma za su rinka bin umarnin hukuma ba, bari ma su yaƙi da hukuma.
To za a iya cewa suna da gaskiya kenan cewa daga ta yi da hukumomi ne suka zalunce su tun asali.
Ni dai shekara na 33 yanzu a nan, ban taɓa ganin ran da aka kawo aka ce ga wani dagaci ya cuci wani Bafulatani saboda ya yi ɓarna a gona sun ci shi tara ba, ba su ma iya cin tara, mun hana. Su kukansu ina gaya maka 'yan sanda, alƙalai da 'yan banga.
To amma yanzu da aka yi wannan sulhu, an magance wannan rashin adalcin ne?
A to, dukansu yanzu suna hannun 'yan hukuma ne dukansu. Da can 'yan banga suna da allegiance, sukan mai da ƙarfinsu gurin sarki, su na sarki ne. To da aka zo aka wani canji, to mu yanzu ba za mu ce ba ruwanmu da su ba, amma ba ruwansu da mu, saboda ba su ɗaukan umarni daga gare mu, daga shugabansu da ke Kaduna suke ɗaukan umarni. To ba a magana 'yan sanda, ba a magana alƙalai, ba mu sa baki cikin maganansu. Amma idan abu ya ɓaci ya kai inda ya kai, mukan yi magana mu ce kada a yi adalci.
Wace rawa fada za ta ci gaba da takawa domin tabbatar da zaman lafiya?
A mu dama kullum cikin wannan rawan muke, domin ai mu ba mu yarda ne abin da zai cuci Birnin Gwari ya dawwama ba. To abin da ya kamata ƙarshe ka gane shine, kamar yadda aka ce, duk in ka ce wai kai ka kare garinka, ka zanna shiru ba ruwanka da makwabtanka, to kana ƙarya. Yanzu duk yadda muka so mu ga mun zaman lafiya, in dai nan wajen Ɗan Sadau cikin Zamfara State da su har yanzu mutanen nan suna ɓanna, to ba zai hana su su gangaro ba. Tunda dama yadda suke yi, idan sun ji zafi a Zamfara sai su dawo Birnin Gwari, idan sun ji zafi a Birnin Gwari sai su koma Niger. Ga mu a tsakiya, gashi mu muna zaune lafiya, su kuma can ba su yi ba, sun ce su ba za su yi.
To kamar ko kun yi ƙoƙari tuntuɓan 'yan uwanku masu sarauta domin nuna musu alfanun wannan lamari, kasancewar jihohi irin su Zamfara za ka ga shugabanni ko a ce gwamnan jihar ya ce shi ba batun sulhu ba sasanci?
A'a, gaskiya saboda in ka san yadda sha'anin sarakuna yake, ba ni da hujjan, ba ni da iko in ji ina kiran wani sarki in ce a zo a yi sulhu. Ni ma sai da gwamna na ya ce ya yarda, muka samu sauran sojoji da kowa suka kowa ya san gwamna ya yarda. To kaga yanzu ko na je na ce ma, ga misali nan ga akwai sarkin Kagara kusa da ni, ko na ce mishi ya yarda a sulhu, to ta ina zai fara ma? Zai na iya gaya mu gwamna, gwamna ya ce mishi ai na gaya maka mu tsakaninmu da su kaza kaza ne. To shi yasa ba mu magana da su ba, saboda ba hurumin mu ba ne. Amma muna ta gaya ma duk shugabanni, musamman mutanen da suke can na gwamnatin tarayya, cewa abin da ya kamata fa a faɗa ma sauran jihohi na kusa-kusa da mu da kuma wanda duk wanda inda ake wannan ta'addancin, a yi ƙoƙari a jawo ra'ayin mutanen nan, a saka sarakuna ciki don saboda a samu zaman lafiya.
To yanzu mece ce shawarar ka ga al'ummar Birnin Gwari a wannan yanayi da ake ciki?
A ni shawara na ga jama'ar mu shine a ci gaba da roƙon Allah, mu dogara da shi, kuma duk abin da aka ga yana faruwa wanda ba daidai ba, a yi maza maza a sanar da hukumomi. Yanzu abin da ya rage mana, Allah ya saukar da ruwa. Yawancin mutane sun gyara gona, Allah sa su bari a noma. In muka ga an bari an yi noma, to kaga mun san ta tabbata kenan. To muna roƙon Allah ya sa haka ya tabbata.
Mai martaba sarkin Birnin Gwari Malam Zubairu Jibril Mai Gwari na biyu kenan. To idan kwaje shafinmu na intanet bbchausa.com mun wallafa labarai. Babban labarinmu na cewa makiya na neman shiga tsakanina da Tinubu, in ji gwamna Nasir na Gwandu. Mun wallafa kusan malaman ku tare da Malam Bishara Alhaji Dalil. Akwai kuma labarin wasanni da kuma sojan kota kwanan Isra'ila ya nuna adawa da yaƙin Gaza. Jirage da jami'ai na kokawar kashe gobar da ke ci a Isra'ila, shi ma yana shafin namu. To kafin mu sallama, muna miƙa saƙon ta'aziyya ga abokin aikinmu Muhammad Abdu, wato Mamman Skifa, kan rasuwar babbar yayarsa Fatima Bintu, wadda Allah ya rasuwa a jiya Alhamis a unguwar Rimin Kebe da ke birnin Kano bayan ta yi fama da rashin lafiya. Allah ya ji kanta ya rahamta mata, kuma Allah ya ba da haƙurin jure wannan rashi, mu kuma Allah ya sa ta mu ta zo mu cika da imani. Sannan kuma nan gaba nan da minti 30 za mu sake dawowa a cikin shirinmu na hantsi. Kada ku manta za ku iya sake sauraron wannan shirya a intanet a bbchausa.com. A madadin Umaima Sani Abdulmumin da ta haɗa shirin, Lawalu Suleiman ne ya sada ni da ku, Badriya Tijjani Kalarawi ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC.